Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu kowane mako domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma feɗe gaskiya komi ɗacinta. A cikin wannan shirin na yau za mu tattauna ne dangane da tarkatarkar albashi a jihar Zamfara. Tun lokacin da gwamnatocin da suka gabata ake ta fama da wannan tarkatarka ba dare ba rana. Ma'aikatan jihar Zamfara sun sha binciken kwakwaf wanda har ila yanzu ba a gama gudanar da wannan binciken ba. Wannan dalili ne ya sa wannan zauren na 'yan jaridu ya lashi takobin bin kadin wannan batu domin walwale zare da abawa domin gano bakin zaren. Za mu kwashe kwanaki da dama muna bin kadin wannan batu domin bankaɗo waɗanda ake zargin su ne ke da alhakin saka ma'aikata a cikin wannan halin. Kamar kullum dai, na sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu fashin baki a cikin wannan shirin. Tare da ni akwai mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Zamfara, wanda sanin masu kallon mu ne, ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa.
Barka da warhaka. Masu kallon mu, barkan mu da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, sai kuma a hannun hagu nawa akwai ɗan jarida mai zaman kansa kuma malami a jami'ar gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin tarayya da ke a nan jihar Zamfara, Dr. Anas Sani Anka. Dokta, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To masu kallon mu dai, kamar yadda na faɗi a cikin matashiyar wannan shiri shine za mu ɗauki lokaci mai tsawo muna kawo muku bayanai tiryan-tiryan dangane da tarkatarkar matsalar albashi, ko kuma in ce tarkatarkar ma'aikata da albashi a jihar Zamfara. Za mu soma wannan shirin a yau tare da barin fara da Malam Abubakar. Malam Abubakar, kasantuwarka malami a cikin 'yan jarida, me hukuncin Allah yake bayani game da haƙƙin wanda ya yi aiki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Ɗahiru, zan maka ya gyara kaɗan. Ni ba malami ba ne na 'yan jarida, ni almajiri ne.
A to ai ni na
Kuma ina bi kaf kaf haka, ina son ƙarin ilimi a koyaushe. Amma kamar wannan tambaya da kai, ina son in jawo mana wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa udul ajira ajrahu qabla an yajifa aqulu wa alamu ajrahu. Wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce wanda yake cewa duk lokacin da za a yi ma aiki, na ɗaya kai jinga da wanda zai ma aikin nan. Jinga a nan wannan hirar tamu ta yau, kamar in za a ɗauke ka ma'aikaci, in ƙaramin ma'aikaci ne level 1, 01 ko 02 ko 3 zuwa 7.
Wato mataki na ɗaya, na biyu ko na uku.
Kowanne da kuma wannan na ma'aikata na ƙasa ƙasa kenan, da ma'aikata na tsakiya da ma'aikata na sama, kowa yana da matakin da ake ɗaukan shi bisa. To kowane mataki yana da kuɗin shi kuma a gefen shi. Misali, aka ce wannan mataki na ɗaya yake, to ga albashin ka nan. Kama a ce na mataki wanda ke mataki na ɗaya, albashin shi a ƙarshen kowane wata za a bashi 2,000 misali. To ƙarshen wannan watan na yi, kafin a shiga wata mai zuwa, in za a bi wannan hukunci ne, to ya kamata a ɗauki wannan albashi a biya mai shi ma'aikacin nan. To shi ne aka ce shi ne kamar ɗan ƙwadago kenan a nan. Yawwa. To kaga an yarjejeniya da shi, an sa lokacin da za a biya shi, an kai ga lokacin. To duk lokacin da wannan lokaci ya yi, kamata ya yi maza maza a ɗauki hakkin wannan bawan Allah a bashi. To ba wai ana maganan ɗan ƙwadago kamar a ce wanda zai zo ya ma faskare ko ya ma wankin kaya ne ba. A wannan zama da muke yi tsakanin gwamnati da ma'aikata, gwamnati ita ce kamar shi mai bada aikin.
Ita ce mai bada aiki.
Shi kuma ma'aikaci ga yanan ya zo ya yadda ya ɗauki aikin nan.
Shi ne ɗan ƙwadago.
Yawa, shi ne ɗan ƙwadago. To da an baka aikin, an yi shiga wannan yarjejeniya kenan. Shi yasa a ƙa'idoji na ɗaukan aiki akwai application da ake, wato mutum ya nuna ƙudurin yana son ya aiki a wannan ma'aikata. Sannan akwai ba da offer, wannan ma'aikata ta nuna cewa ok, mun baka aikin nan, mun yadda mu ɗauke ka aiki bisa ƙa'idoji kaza da kaza da kaza da kaza. Za ka riƙa yi mana aiki tsakanin 1 ga watan nan zuwa ƙarshen wata, har ƙarshen shekara, har zuwa lokaci kaza. Kaga har yana da ma ƙarshe a aiki na civil service. In ka kai shekara 60.
Ko Na shekarunka, ko kuma kai shekara 35 kana aikin, ka kai lokacin ritaya.
35.
To kaga komi yana kan tsari. To ashe kuwa tun da kai ka yarda da dukkan waɗannan abubuwa cewa za ka bi wannan tsarin, to ita ma gwamnatin wadda ita ke bada aikin ya kamata ta cike maka alkawari na ɓangarenta da lokacin nan yayi na kowane wata. In har aka shige wani wata, to an saba wannan alkawarin, wanda kuma laifi ne a wurin ka kai ɗin da aka ɗauke ka aiki, laifi ne a wurin gwamnatin. In aka koma ga Allah an yi kuskure a nan wurin ƙwarai da gaske. Saboda haka ya kamata a ce a riƙa cika wannan alkawari. Sannan an yi a hakan kuma an ce lokaci zuwa lokaci za a riƙa dubawa a ƙara ma kuɗi. To kaga kamar wannan APA ɗin da ake cewa an ɗan yi ƙari, ko kuma a ce an yi promotion. To duk waɗannan canje-canje ne waɗanda suna cikin wannan alkawarin da kuka yi da kai da ma'aikatarka ko da kai da gwamnati, ba ma ma'aikata ba ne, gwamnati za a ce. To ya kamata a ce duk lokacin da aka zo a irin wannan wuri, in lokacin da kai aikin zuwa wata kafin a shiga wani watan, to lallai gwamnati ta tabbatar da cewa ta cika nata alkawari. Shi ko ma'aikaci ya tabbatar da cewa yana zuwa aikin nan yana yin abin da ya sa hannun cewa zai riƙa yi. To idan aka yi haka shine an cika ma wannan sharuɗa da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo.
Wannan sharuɗa To madalla, bari in dawo ga Dr. Anas.
Na'am.
Dokta, ka ji bayanin da Malam Abubakar ya yi dangane da haƙoƙa da kuma sharuɗa na aiki da kuma yadda ya kamata a ce abubuwa suna tafiya tsakanin wanda aka ba aiki da wanda ke yin aiki.
Na'am. Na aikin gwamnati. Na'am.
Wane sharhi za ka yi mana dangane da aikin gwamnati a jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhaji Dahiru, na ɗaya dai ita jihar Zamfara kaga matsaloli ne waɗanda suka kasu kashi biyu. Akwai matsaloli daga ɓangaren su ma'aikatan kansu. Akwai matsaloli daga ɓangaren ita gwamnati. Ɓangaren ma'aikata shine idan ka lura yanzu tsarin yanayin yadda muke gudanar da aikin gwamnati, sometimes ba za ka yi blaming ɗinsu ba ma directly, saboda mi system ɗin ko kuma tsarin da suka isko suka taras ko aka tsallako a jihar Zamfara da shi kuma ake ta aka ne, tsari ne wanda ba aza shi bisa tubali na gina rayuwar ma'aikaci na cewa ko after ya ajiye aiki ga wani shiri da an kai. Kamar yanzu sadda muna tsohon jihar Sokoto, kai ka sani ana magana aikin gwamnati, duk ma'aikatan da muka tsallako da su daga Sokoto zuwa Zamfara ma'aikata ne waɗanda na ɗaya suna da experience.
Wato suna da ƙwarewa.
Suna da ƙwarewa. Na biyu, ana ba su duk horo irin wanda ya kamata lokaci zuwa lokaci. Wannan shi yasa lokacin da suka taho soma aiki a jihar Zamfara bai ma ba da matsala ba, saboda mi Sun san shi kuma an koya musu aikin.
Sun san shi.
Amma idan ka duba daga 1996 lokacin da aka yi jihar Zamfara zuwa ƙarshen wa'adin mulkin Sanata Yarima as gwamna zuwa shigowar gwamnatin Mamuda, ka yi la'akari ya ake yin aikin gwamnati a jihar Zamfara, abubuwan sai suka rinka yi baya. Na ɗai, waɗanda muka tsallako da su daga Sakkwato zuwa nan, wasunsu kamin 2007 sun ajiye aiki.
Kamin shekara ta
Ta 2007 sun ajiye aiki. Sannan ita gwamnati bata ba da muhimmanci wajen horar da sababbin ma'aikatan da aka ɗauka bayan an dawo jihar Zamfara ba, a horar da su, a ba su horo, domin tunanin cewa waɗanda da muka tsallako da wasu sun kai level na directors aka dawo da su, wasu deputy directors, wasu assistant directors. To wa'adin da ya rage musu bai da yawa. To da aka zo nan aka yi unhani da tsari na siyasa aka ta ɗaukan ma'aikata, amma an ɗauke su ba bisa tsari na a ba su horo da ƙwarewa irin wadda ya kamata ba. So da aka zo shi yasa aka ta cakwakiyar da ake ta yi. Sannan gwamnati ta ƙirƙiro hukumomi da ma'aikatan gwamnati waɗanda wasu su ko dokokin da suka kawo hukumomin nan babu. Hukumomin shari'a, hukumomi na yaƙi da fatara, hukumomi, kowace irin hukuma zaka ji an waye gari an ce musamman daga 1999 zuwa 2007 an ta ƙirƙiro hukumomi na gwamnati wayanda ya kamata a ce an tsaya an bi ka'ida. Na ɗai, an tsara dokar da ta kafa su, an musu abin da ake kira mandate mapping, a san miye kowa ga iyakashi kuma ga abin da yake yi. An kai ga lokacin da zaka ga sai an zo baka iya bambance meye aikin kwamishina da SA wanda suke align a wuri ɗaya. Sai ka isko kwamishina education, ka isko SA higher education, sai ka gano sai ka rasa SA zai ce ma shi is answerable to gwamna, kwamishina zai ce ma ni a in charge na education. So an ta samu wayannan matsalolin. So yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo ya ruguza tsarin. So na biyu, sai muka zo kuma biyan haƙoƙan ya zama matsala, saboda mi gwamnati ta ɗibi abin da ba ta iya yi.
Ba ta iya yi because Yawan ma'aikatan sun rinjaye abin da ke shigo gwamnati.
yawan ma'aikata.
Sannan a lokacin, in ka lura, tsarin siyasar da Yarima ya zo da ita lokacin, ana so kowa sai an mashi daidai. Duk wanda ya gamo makaranta ya dawo dan siyasa na ya karɓo takardun mutum 10, 20, 30 ya kawo a ɗauke su aiki. So sai da aka kai fagen ga ma'aikatan ba su ma da wani shadow, ba su da wani tsari na aiki da za su yi a ma'aikata. So kaga wanga abun duk ya kawo matsaloli.
Musamman turka-turkar albashi.
To da aka zo, ita ce matsala. Now, ko da aka zo, in ka lura, daga ƙarshen 2000 shekara ta 2007 zuwa 2009 da aka shiga matsatsin tattalin arziki, recession da Mamuda ya shiga, an samu matsaloli. Daga nan matsalolin suka fara bayyana. Kuɗin da ke shigo gwamnati ko albashi ba su iya yi. Ga bukatu na running gwamnati, ga bukatu na tafiyar da aikin gwamnati, ga bukatu na samar da abubuwan inganta rayuwar al'umma, infrastructures a turanci. To sai aka zo rikici yayi yawa. So za ka ga sannan aka zo kuma da wanga tsari daban a cikin albashin: ma'aikacin lahiya a keɓe shi daban, ma'aikacin environment a yi mai tsarin albashi daban, ma'aikacin judiciary a mai albashi daban. To sai aka zo aka koma creating wata matsala wurin tsarin. So daga ƙarshe, in ka lura dai, sai gwamnati ta zo, aka zo ma'aikata koke, gwamnati complain. So duk gwamnatin da ta zo, sai da an buɗe maka feji na albashi sai ka ji an ce a shiga bincike, verification. Da an buɗe maka feji, duk gwamnan da ya zo an ka ce mai kaza muke, sai ka ji an ce a shiga verification. Ina iya tuna Takori, mun taɓa wata hira da shi a gidan shi, na je na interview da shi, yake ce min ko da muka dawo jihar Zamfara 1996 har JB ya aje wa'adin mulkin shi, abin da a federal allocation na jihar Zamfara miliyan 200. Ya ce amma da miliyan 200 muke albashi, da miliyan 200 ɗin nan muke running gwamnati, cikin miliyan 200 muka yi gida 100, cikin miliyan 200 muka gina JB Secretariat, cikin miliyan 100 ɗin nan muka gina wasu hanyoyi a jihar Zamfara, 200 million. Ya ce to yanzu amma idan ka duba nawa ne albashin jihar Zamfara, ina ganin a lokacin da muka yi interview da shi wajajen 2015 ne ko 14, 2014.
Shekara ta 2014 ko
Ya ce a lokacin gwamnati na biyan sama ga biliyan 1 da miliyan 200
a matsayin albashi.
A matsayin albashi. Ya ce in ka auna da ma'aikatun da ma'aikatan, me ya canza? Sannan ya ce ka dubi quality na aiki 1996 da quality aikin da ake yanzu, kaga matsala ce wannan. So na ɗaya kenan. So idan ka zo ka ɗauki wayan ga matsalolin ka aza bisa gwamnati, ka manta gwamnatocin nan na siyasa ne. So shi duk wani gwamnati ta siyasa da za ta zo, zaka ga interest ɗin kusan guda biyu ne ko uku. Na ɗai, shi dai nashi interest da ya kawo shi, tunda kamin Allah ya bashi mulkin nan, in zai zauna ya buɗe ma expenditure da ya yi, sai ka ji tsoro. To kuma abin da ya kashe. To sannan kuɗin gafa ba ɗebo su ya cikin rami, ƙarshen ta ma yarjejeniya ce, shi ma ya anso, ko wani ya ce bari zan biya ga tsari misali. Na biyu, in ka aje wannan interest nashi shi, sannan dama ce wadda yake gani zai azurta kanshi shi shugaban. Kaga na biyu kenan. To na uku, akwai bukatu na wanda suka taimaka mashi ya kai ga mukamin, kwangiloli waɗanda suke so a ɗaukan musu aiki, tsare-tsare na gwamnati da suke so a sa su ciki, hukumomi na gwamnati da suke so a ba su su zuba yaran su ciki. So in ka lura, buƙata ma ta ƙarshe wadda gwamnatocin siyasa ka ba muhimmanci ita ce ta ma'aikacin gwamnati. Ko yaushe zaka ga in ka ga ana tada jiyojin waya, gwamnati na kunhon baki, to maganar tsarin biyan ma'aikaci ce. Shi wa ma'aikaci a tsarin yanzu an ɗauke shi shi Allah abu da ake tunani. In ka saurari tsohon gwamna Abdulaziz ya faɗa, ya ce shi ba a ma iya convincing ɗine cewa wai jihar Zamfara ma na buƙatar ma'aikaci sama ga 5,000. Ya sha faɗa, ya ce ma'aikaci 25,000 me suke yi? Ka gani, saboda shi gane ya san babu enabling environment ɗin ma da za a ce ma'aikaci 25,000 na da gurbi ko hurumi na aiki. Sannan ka dibi albashin da aka biya. Ya ce yanzu ka dibi, ya ce tun da ya tashi, ya taɓa ba da wani misali, ya san karamar sakatariya ta karamar hukumar mulkin ta Mahura. Ya ce har yanzu bai ga wani tsari guda wanda ya canza ba. Ya san da lokacin ma local government na local government, ba yanzu ba. Ya ce a lokacin babu ma'aikaci 200 a local government ta Mahura. Yanzu ma'aikaci nawa a cikin local government ta Mahura?
Sannan wata ƙididdiga ta ce akwai sama ga 3,000.
To ya ce to sannan kuma in ka duba me quality aikin karamar hukuma shekara 20 da na wuce da yanzu.
Suke yanzu.
So in ka duba kowane ɓangaren akwai matsala. Ita gwamnati kuma matsalolin nan gwamnati ita ta yi creating ɗinsu, ita ta yi creating, ita ta haddasa su. Saboda mi? Na ɗai, tsari ne ake yi wanda yanzu shi ma'aikaci a ka'ida shi ya kamata a duba matsayin abin da ake ce a turanci engine room.
Shi a ƙashin bayan tahiyar da gwamnati. Ɗan siyasa ga ƙa'ida abin da yake overseeing na policy na gwamnati yake, shi ka hitowa ya ce ni ina ganin ga manuhohin da nake so a aiwatar.
Bisa ga alƙawullan da Yaƙin neman
Bisa ga alƙawullan da aka ɗauko. Su kuma sai su ce, "Ok, to wannan alƙawali 1 zuwa 10 a tura su ma'aikatar kaza." Sai a hidda plan. Wannan ƙarƙashin darakta kaza, wannan su ka ba da tsari, su ka aiwatar da tsari naka, ka tabbatar cewa an yi wannan abun domin wani al'ummar da suka zaɓe ka. To amma yanzu fa ma'aikaci in ka zauna da shi bai ma iya faɗa ma mi statutory mandate nashi.
To dokta, ina wannan matsalar ta taso?
Matsalar shine tsarin na gudanar da gwamnatin da muke yi ba tsari ne na gaskiya ba, na ɗaya kenan, kuma ba tsari ne wanda ma mu ya cancance mu ba. Dalili shine yau idan ka duba an ce ma'aikaci wanda ya kai grade level mataki na aiki na 16, grade level 16, director kenan.
Wato mataki
Yanzu a jihar Zamfara in ka cire a tsarin ma'aikatan lafiya kila da environment ko judiciary ko justice, yanzu na kalubalen duk daraktan da a Zamfara ba mai an san naira 100,000 a albashi, in ka cire wa'yanga ma'aikatun wa'yanda adda tsarin albashi daban. So kashe duk wanda ka ga ya kai grade level 16 misali, akalla zai shekara 30.
Wato mataki na
16, akalla zai shekara 30 yana aiki, bai ansa 100,000. Yau ka ɗauko wani saman titi wanda ya taya ka kuwa siyasa, ka ba shi mukamin DG ko SA, ka yanka mai albashin 240,000. Sannan da ka ɗauko shi, wani a tsarin rayuwar shi bai taɓa aikin gwamnati ba, sai ka ɗauko shi kace shi ne shugaba ga wayan daraktocin wayanda akwai daraktan da kila ma ya isa ya haihi wannan da aka ajiye wurin. To kuma kana magana na ɗai Sannan shi in ya zo ba zai yi la'akari da cewa na ɗaya da shi ba ƙwararre ba ne a wurin da aka kawo shi.
Banda magana ƙwarewa.
Na ɗai ya gano cewa wa'yan ganan akalla shekara 30 ko shara kake yi ya kamata ka ƙware. To idan ya zo ƙoƙarin zai yi ya aji experience, ya aji ƙwarewarsu da komi, ya kawo nashi tsari kuma su yi mashi biyayya.
Tunda shi ne shugaba.
Tunda shine shugaba.
So shi yasa zaka ga tsarin system ɗin baya da za a iya aiki.
To dokta, za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka aje. A masu kallon mu, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu. Kamar yadda muka yi magana da farko a cikin matashiyar wannan shirin, muna tattaunawa ne dangane da turka-turkar albashi a jihar Zamfara da rikita-rikita, wanda muka yi alkawalin cewa za mu ɗauki makonni da dama muna gudanar da wannan shirin domin warware zare da abawa da kuma gayyato dukkanin masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari domin ilmantar da mutane da kuma tabbatar masu da cewa ga inda aka dusa. Malam Abubakar, bari in sake dawowa gare ka. A matsayinka a tsohon ɗan jarida wanda ya daɗe Zamfara yana gudanar da aiki, wace irin wahala ce ka lura da cewa ma'aikata suna yi, musamman sakamakon wannan binciken da gwamnatoci suka daɗe suna yi dangane da musamman abun da ya shahi tsarin da ake gudanar da albashi ko ake biyan ma'aikata albashi a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, ka gani yanzu kamar yadda ka ce gwamnatocin baya sun sha ƙoƙarin su juya wannan abin don yayi kyau, amma har zuwa yanzu wannan gwamnatin ta Bello Muhammad Matawalle Maradun ba a sami mafita ba, kuma ya sa ma'aikata wahala kala-kala. Domin yanzu in ka ga maroƙi ko kuma a ce ɗan maula haka da ma'aikaci, baka iya bambanta su. Abin ya sa ma'aikaci cikin wani mawuyacin hali wanda bai iya cin abincin safiya, ya ci na rana, ya ci na dare, balle ya ci da iyalin shi.
Shi yasa za ga yawancin ma'aikata in sun fito garau-garau ɗin nan suke ci shinkafa da wake da mai da yaji. Sannan gidansu Allah kaɗai san halin da ake ciki. Wasu ma'aikatan ma in gari ya waye, in suna da wani ɗan abu a hannu kamar naira 50 ko 20, in suka ba iyalin sai su ce gashi nan, kusan yadda za ku yi. To kaga irin halin da ake ciki kenan. Wannan abin tun da ya fara, duk lokacin da aka ce za a yi bincike na ma'aikata ko za a yi gyara ko wani abu, to kusan dakatar da albashi ake yi. To duk lokacin da kuka dakatar, wanda na ce maka da wuya yake haɗa abincin nan na rana, to an ce an dakatar da albashin shi, yaya kake ganin zai rayu? Ga yara nan birjik, mutum ne mai mata biyu ko uku ko huɗu, ga yara wajen 10, kowanne na makaranta, wasu kila sun shiga sakandare, wasu suna university. Ka zo albashin daman bai taka kara karya ba. To shi dan wannan da suke maleji an ce babu shi yau. Kuma duk lokacin da aka fara wannan aiki na bincike, sai an yi wata 2 zuwa 3 ba a biya ma'aikata ba. Kuma idan aka zo yin haka ɗin, sai ka ga gwamnati kawai sai dai ta ce a yi haƙuri, ba wani abin da yanzu ko wannan corona da ake ciki, da aka ce za a ce mutane su zauna gida na sati 2, sati 2 kacal aka ce, amma sai da aka tsaya da gaske aka ce za a riƙa bi gida gida ana ba da abinci. Gwamnati ta san abin da ake nufi da nan wurin. To balle a ce ma'aikacin shine har yanzu kan ma'aikaci ake.
Amma dai abincin har yanzu dai bai isa.
Shi ma duk da bai isan ba, amma dai kaga matakin da ake ɗauka. Wai ina gaya ma ne cewa ga irin abin da ake shiga ciki in an yi sati 2 ne kawai wannan aka ce za a ce mutane su zauna a gida. Lagos sai da suka yi zanga-zanga domin wannan magana da kake son ka bijiro ciki. Tun da ba a kawo wannan abincin ba, bayan kwana 3 da aka ce su zauna a gida ba a kawo abincin ba, sun fita cikin gari sun ce ba wanda ya sai hana su. To ka zo ka ba ma'aikaci lokaci, ka ce kana bincike, kuma ba a ce ku yi haƙuri na lokaci daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba. Gara ma ku ce lokacin da za a shiga binciken nan, to a ce za a biya ma'aikatan da ke kan duk wanda sunan shi ke takardar biyan ma'aikata, a biya shi. Idan an kama shi da laifi, ana iya, ai kila yana da ko gida ko wata kaddara haka, kai ko baya da ita ana iya yafewa, amma dai ba a wahala ba. Ka gani?
Malam Abubakar, to baka ganin cewa su gwamnatoci da suke ta ƙoƙarin tantance sahihancin ma'aikatan suna da hujjoji bisa ga la'akari da zarge-zargen da ake yi na cewa akwai ma'aikatan da ba na gaskiya ba a cikin tsarin an saka da shi, wanda ya sa har gwamnati ta abun ya yi mata nauyi, kowace gwamnati ta zo sai ta ƙara bincikawa domin ta sahihance wannan?
Ba za a Ba za a rasa su ba. Ba za a rasa su ba. Kaddara ni masinja ne a wurin aiki. Yanzu a nan ma'aikatan ina masinja, ina kyautata zaton duk barnar da za a yi da wuya a sa sunana ciki. Ka gane? To yau sai aka ce ana bincike, kuma mu ne na can ƙasa ƙasan. Yau sai aka ce ana bincike, an dakatar da albashi na na wata 1 ko wata 2. Ga min irin halin da zan shiga. Shi wanda kake cewa ana binciken a kanshi, ana zargin shi yayi wannan barnan, yana da kuɗin da zai iya ci da kanshi na wannan watannin. Kuma ko da an gano cewa yana da laifin aka kama shi, yana da kuɗin da zai iya biyan waɗannan watanni 2n da aka biya shi lokacin da ake binciken.
Amma dai
To amma su ƙananan ma'aikata ai wato waɗanda suka fi yawa su kake dibawa. Waɗanda suka fi yawa ko su ne ƙananan ma'aikatan nan, ko kuma waɗanda ba su ke ɓarnan ba. To ga su nan an dakatar da su, an zaunar da su, an ce yau kuma suna zuwa aikin. Daga ma gidan shi zuwa wurin aikin, in a babur yake zuwa ko a mota, mota ta haya kenan, baya da kuɗin da zai kai kanshi wannan ma'aikatan dan ba a bashi albashi ba. Ko ba a ce to ku zauna ku yi zaman hutu sai mun gama binciken nan ba. In za a yi gaskiya, lokacin da za a ce ana binciken nan, ko a ba su albashin, ko a ce to za ku zauna a gida, ba za mu biya ku albashi ba, sannan kuma ba za ku zo aiki ba. Gara ma a yi ma wani ma'aikacin haka da ka sa cikin wannan wahalar, shi ya shiga wahala, iyalin su shiga, 'ya'yan su shiga.
To Malam Abubakar, dai dangane bisa ga wannan muhimmin batun da muke tattaunawa, wannan zauren ya tuntuɓi mai girma kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, Alhaji ko in ce Honorable Rabi'u Garba Gusau, domin ya yi mana bayani dangane da dalilin da ya sa yanzu haka a ma'aikatarsa take gudanar da makamancin irin wannan binciken da muka yi bayanin cewa gwamnatocin da ma suka gabata sun gudanar da shiya.
Sun yi.
Ga kuma abin da shi mai girma kwamishina yake cewa.
Na farko mun duba tsari, saboda shi ya ko damun kowa shi ne tsarin biyan albashi. Duka abun ya al'amarin ya dami jama'a. Ma'aikaci kullum yana aiki ba da tabbacin cewa wani wata za a biya shi abin da yake yi, ko dai za a huce kuɗaɗen ko kuma Zai ƙare, wani ya ci bashi, shi ya biya mai bashi. To, lokacin da muka yi meeting na farko, muka kira a mana bayani amma ya ake biyan albashi, nawa ne ake biya. To, an kawo takardar biyan albashi ta naira biliyan 1 da miliyan 450. Kuma yi tambayoyi da wancan darakta mai kula da wannan al'amari a wannan lokaci, kuma ya ba mu nashi amsoshi da muke ganin su, amma ba mu gamsu ba. In ka tambaye shi, shin abin da ka yi daidai ne? Sannan kuma abin da kake biyan, kundin da kake biyan albashi bai da matsala? Sai ce eh, haka ne. Sai na ce to kawo mana mu mu yi examination, mu yi bincike na kan abin da kundin da ka biya albashi a watan Nuwamba. Kuma ya kawo, muka duba. A lokacin muka tarar da sunaye da al'amura marasa kyau a cikin wannan kundin biyan albashi, wanda har ya ta kai mu ga tantance wasu ma'aikatan. Kuma an yi wannan aiki, mun kawo kwamiti suka yi wancan aiki, suka tantance waɗanda suka zo, kuma waɗanda suka kasa zuwa, kuma waɗanda kuma suna karɓar albashi sau biyu. Duka suka tantance waɗannan, suka kawo mana da rahoto. Bayan mun ƙara wannan, su kuma waɗannan mutane da suke kan kujeru a wannan department duka muka kwashe su, muka cire su, muka maida mu Accountant General, su muka ce.
Wato sashen da ake biyan albashi.
Sannan kuma a sashi na treasury, shi ma sub treasury, su ma muka kwashe su.
Shi ma wani ɓangare ne na ma'aikatar kuɗi.
Sannan sashi na inspection and control.
Wata inda ake kula da
Su ma internal control kenan. Shi ma muka kwashe su, muka yi ta don mu ga menene gaskiyar lamari.
To, me ya faru?
So bayan mun kwashe su a duka, mun yi ta bincike, saboda kun san al'amari na kuɗi da ma'aikatar kuɗi ba abu ba ne wanda za ka ci yau ka yi shi kuma ka gama, saboda kana yi kana bin wannan hanyar, suna bin wata hanya, ka tare suna wuni su tare ki ka tana. So za ka isko abin ya zama oji oji ne da a aike wasa ɓuya. Amma at the end, shi da ma duk wanda yake da ƙarya, kai ne mai gaskiya za ka kama shi. So yanzu mun saurari, mun karɓi wannan rahoto, kuma mun sa an ƙara tantance rahoton nan, sai muka yanke shawara cewa cikin recommendation da aka bayar na rahoton nan cewa Yi shawarwari a kira su waɗannan mutanen a ji ta bakin su.
Wata shawarwari.
Kuma mun kafa kwamiti satin da ya wuce, mun ce su waɗannan mutane da muka ciccire su taho gaban wannan kwamiti su ansa tambayoyin da ake da su game da su. Idan sun yi ƙoƙari sun amsa tambayoyi, in ba mu gamsu ba, za mu ba su query su karɓa, suka ba da amsoshi, sai mu gani me ya kamata mu yi.
Kamar honorable, me a zurfin abin da kuka yi discover wanda har yasa dole sai kun sa kwamiti? Saboda ita ɓanna duk da kaji an ce ba ya haƙuri, amma sai an sa kwamiti na bincike, kila abun ya zurfafa.
Sannan kuma adadin mutane nawa ne kuka gayyata?
To, mutanen da muke da muka gayyata za su kai kamar 25. Waɗanda ba wai ya tsaya gare su ba, duk wanda muka ga cewa ɓangare ne akwai irin wannan, za mu gayyato shi. Sannan akwai waɗanda mu ba mu da hurumi na hukunta su a nan, sai dai mu aika ma shugaban ma'aikata da hukumar ɗaukar ma'aikata su yi binciken su, su saurari ƙorafinsu, su saurari bayanansu, sannan kuma su ga hukuncin da ya dace. Shi ma wannan za mu. Sannan dangane da zurfin ɓannan, ɓannan mai girma ce a kowane ɓangare, saboda abu ne wanda aka fara Lokacin da aka zo da shi daga Sokoto, kowace gwamnati in ta zo za ta yi nata ƙoƙari in ta tafi, ko kuma in gwamnati tana da sha'awa da irin wannan aikin ba za ta yi wani ƙoƙari ba ko wani yunƙuri, shi kenan sai magana ta tsaya a nan.
To madalla masu kallon mu, Dr. Malam Abubakar, kun ji abin da mai girma kwamishina yake faɗi dangane da wannan muhimmin al'amari, wannan ko in ce wannan turka-turka ta albashi da ake fama da ita a jihar Zamfara. Bari in dawo gare ka, Dokta. Me ya fi ɗauka hankalinka a cikin bayanin da mai girma kwamishina ya yi?
Ni abin da ya fi ɗauka hankali na zai zama daɗi bisa ga abin da Abubakar ya faɗa. Ni koyaushe ina challenge mutane cewa akwai mamaki.
Kalubalanta.
Kalubalantar mutane.
Kasan bature ne.
Ina kalubalantar mutane a ce wai gwamnati wai bata san yawan ma'aikatan take biyan albashi ba. Ni koyaushe wa ina gaya ma ban yadda. In dai gwamnati ake magana, unless in ba gwamnati ake magana ba. Misali, na sha ba da misali. Yanzu kana nuhin ka ce min mai girma Sanata Yarima bai san yawan ma'aikatan gonan kaji ne ba?
Ba zai yi ba.
Ya kamata.
Yanzu To yanzu kana nuhin ka ce min Dangote bai san yawan ma'aikatan da ya biya ba?
Ya kamata ce.
Sun sani.
Kana nuhin ka ce min Abdul Samad mai kamfanin BUA bai san ma'aikatan da yake biya ba? Me yasa in kana running private company, akwai private company guda yau mai ma'aikaci 100,000. Yau in ka zaunar da MD na wallahi yana iya faɗa ma salary category na kowane ma'aikaci.
Wato albashin kowane mataki.
Amma in aka zo ga tsarin gwamnati, sai ka ji kullum verification ake yi.
Kullum bincike ake.
Kullum bincike ake yi. Sannan in ma ka ce gwamnati, bari in baka misali, ka san cewa mu Najeriya ba mu ma shirya mu mulkin ba, don ba gwamnati muke yi ba. Tun da kake da ka taso da hankalinka ka shiga wanga aiki, ka taba jin ɗaya rana an ce Ingila yau wanga wata an dakatar ba albashi ana verification na ma'aikata? Tsakaninka da Allah.
Ai, su suna da wannan
Tsakanin Tsakanin Obama da Donald Trump akwai rana guda da ka ji an ce America ana verification na ma'aikata?
A, ni ban taɓa ji ba.
To amma ita Najeriya, gwamnati guda cikin shekara 8 sai ta yi verification 15. Kuma in ta wuce wata, yanzu Abdulaziz ina ƙirga ya verification guda bakwai. Lokacin Yarima an yi guda takwas, Mamuda ya verification uku, yanzu Matawalle an yi na audit, an yi na finance, an yi na mi. Kuma har yanzu maganar muka wai akwai ma'aikatan na bugi. So kaga we are not running a government, wala ba gwamnati bace. Because ni sannan ni na kalubalanci mutane, wai me aikin head of service?
Shine shugaban.
Don ni ina ganin cewa babu raina hankali wanda wuce wai head of service a ce bai iya providing data ta ma'aikatan jiha.
Amma me yasa ka ce ba zai iya providing ba?
Babu ta. Don Abin da yasa ce babu ta, har yanzu gwamnati magana ta kai bata san yawan ma'aikatanta ba.
Saboda me?
In ka ce baka san yawan, because in kana bincike ka gano yawan ma'aikata na ƙwarai, it means baka da data. A inda ake running gwamnati, Professor Kabiru Tsafe ya taɓa waɗa wannan maganar, ya ce shi head of service ya kamata kowane wata ya san da cewa ma'aikaci nawa ka magana hita, wace kada daga level 8 zuwa nawa muke da gap, wanda ya kamata ko ɗauka aiki ya kamata a yi shi based on gap. Yau daraktoci mu yan grade level 14 za su ta yi, in muka ɗauko N12 muka kai nan da wata kaza za mu samu gibi, ya kamata a ɗauki wasu domin a gurguso da wasu. Aikin head of service kenan fa. Amma yanzu mu mun kalubalance su, idan akwai data a dakatar da verification, su hito mana da valid data. Me yasa ake verification?
Saboda a tantance sahihancin ma'aikata da kuma abin da za a biya su.
Ta shi ne babu data.
Shi ne ake ce maka su kansu ba aikin su ke yi ba.
A ba Wannan ba a ce A ba
Babu ta fa. Ai bari ka ji, Alhaji Dahiru, in akwai ta, babu ta.
a ba a ce babu ta ba, amma an ce ana tantancewa ne.
A to malam, ka taba jin an
Ana tantancewa ne. A cikin maganganun da shi mai girma
Ka san abin da aka ce ma data? Bari ka ji. Za ka ji. Mu a
Bari mu sa ga magana yadda take.
Okay.
A cikin bayanin da shi mai girma kwamishina ya yi, ya ce suna yi ne domin su tsalkake su, yes, su daidaita, ba kuma don a ce akwai matsala ba ake yin wannan. Ana yi ne don a samar da sahihanci. Suna sauye-sauye ne a ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, kuma sauye-sauyen su ya shafi kowane bangarori. Akwai ɓangaren kuɗin shiga, akwai ɓangaren ma'aikata, akwai ɓangaren to wannan shine.
Dahiru, Shin verification ko ma'aikatar kuɗi ko audit, in dai aka yi, gwamnatin Zamfara ce ke verification. Ni ina magana a gwamnatance, kuma sadda ana gwamnati, sadda ana gwamnati.
Ko yanzu ma gwamnati ake yi.
Sadda ana gwamnati.
Ko yanzu ma gwamnati ake yi.
No, ni ina magana sadda ake gwamnati.
Ko yanzu ma gwamnati ake yi.
Ka gane? Ni na ɗauki cewa akwai raina hankali a zo a ce min wai gwamnati ba ta da ƙididdiga na ma'aikatan da take biya albashi. Wallahi ina gaya maka, that is because mu mun gani ga gwamnatocin ci ana yi wasu wurare, kuma da kanka yanzu na kalubalance ka, ka bani date guda da aka ce ma gwamnatin America ta yi shutting down tana binciken ma'aikata.
Amma gaban ka nan kajin kwamishina ya faɗi, ya yi mamaki, akwai wanda ya mutu yana kabari shekara 10, amma ya zo ya data validation.
Har da hoto.
Har da hoto ne.
Wanga da aka yi.
Wanga da aka yi. To show you cewa, malam, we are not running a system. Ni nawa ra'ayi kenan. Sannan ni na ce idan head of service yana yin abin da ya dace, ya hito ya kalubalanci wanga matsayin nawa, ya hito muna da data wadda ta karɓa sunanta data ku data da za ta sa yau kwamishinan kuɗi zai ja layi ga verification da yake. Ai idan institution na gwamnati ya kasa Ina zuwa, idan institution na gwamnati ya kasa, shi ke sa ka ji ana samun loopholes ko lum'a nan da nan.
To, dokta dai kamar yadda muka faɗi a cikin wannan program ɗin.
Yanzu ba verification aka yi ba, na yi imani, ba ina fata ba, kamin wa'adin gwamnatin ga na farko ya kare sai ka koma jin wani verification.
Idan wani abu ya tisgo.
Zai tusgo ma, saboda in an kana ji kwamishina ya ce muna ruhe nan suna buɗe nan.
To yanzu dai tunda wannan shiri ya yi tanadi na musamman kuma ya yi alkawalin cewa zai ɗauki lokaci yana bincike, watakila za mu samu lokacin da za mu gayyato ofishin shi shugaban ma'aikata na jihar Zamfara.
Kamin ka yake ni ina kira ga mai daraja gwamna, kuma ina fatan zai kalli wanga episode na program ne.
domin, wannan
Ni ina ba da shawara ya ba da dama a shirya bita ta musamman ga ofishin shugaban ma'aikata, domin magana ta gaskiya akwai buƙatar a yi musu wankin ƙwaƙwalwa game da mi an mandate ma na ma'aikatar.
Wata a ci ga a ƙara sabanta yadda ake.
Magana ta gaskiya don Ni na ganin wahalar da gwamnati ne a ce duk bayan shekara 4 sai an zauna a yi verification. Tsakanin ofishin head of service da Civil Service Commission ya kamata ya zan akwai data adequate wadda za ta gadin gwamnatin gada ta shigo kai tsaye.
To madalla dokta. Malam Abubakar, ka ji abin da dokta ya ce, me za ka kara masu kallon mu da shi?
Wato akwai laifi da yawa a irin waɗannan abubuwa. Akwai laifin gwamnati, akwai laifin jami'an gwamnati, akwai laifin 'yan siyasa. Ba zan mance ba, akwai lokacin da ake gwamnatin soja, aka kawo wani tsohon soja gwamna na Katsina, wani Emmanuel Acholonu. Sadda ya zo sai zai yi tafiya, sai ya ce yana son a taimaka mashi da bashi daga aljihun gwamnati, zai je Kirsimeti, dan ba a daɗe da ba su gwamna ba. Sai ga Kirsimeti. To da yake Kirista ne, zai je ƙasar shi, jihar shi, bikin Kirsimeti, tun da ya zama gwamna a wannan ɗan tsakanin. Sai ya ce su bashi cikin aljihun gwamnati ko da bashin 50,000 ce, ya je ya dawo. Aka ce mashi ai da jihar da abin da ke cikin jihar da kuɗin komi naka ne, ma'aikata. Daga nan da Acholonu ya je ya dawo, sai ya buɗe aljihun shi ya riƙa ɗiban kuɗin gwamnati.
Yana zuba.
Yana wawura.
Yana zuba, yana wawura.
Irinta.
To ka gani, ma'aikata su ke ba da wannan kafan. Inda na kawo maka 'yan siyasa, na ce maka da laifinsu ciki. Ɗan siyasa yanzu in ya zo, ba ruwan shi da wai kai jami'in gwamnati ne ko kai wane ne, duk ƙarƙashinsu yake ganin, duk ƙarƙashinsu ake su 'yan siyasa. Musamman ina takaman wannan shugaban ƙasar nawa ne, ko wannan gwamnan nawa ne, ko wannan ciyaman ɗin nawa ne. To duk inda waɗannan matakan uku da na gaya ma, duk inda wani wanda ke da ruwa da tsaki a ciki yake, to duk abin da ya ga dama shi zai yi. Sai ya zo ma'aikata. An taɓa yi a wannan jihar ta Zamfara, za a ɗauki ma'aikaci, gwamna bai sani ba. An yi haka. Saboda haka shi ɗan siyasan sai ya je sai ɗaɗɗauko duk inda yake da mutanen shi, sai ya kawo. Wasu ma ƙarya suke da sunan gwamnan, wasu ma hannu har da sa hannun gwamnan.
Ko alal misali bayanin da shi kwamishinan kuɗi ya mana na cewa a sau da yawa zaka ga mutum an ɗauke shi an kai shi wurin aiki
Bai cancanta a wurin ba.
Ko ma ya cancanta dai, an aje shi ya yi shekaru barkatai, wai ba za a iya sauya shi ba saboda yaron wane ne ko kuma daga ɓangaren wane ya fito.
To ai Amma jawabin kwamishina, kama tura ma maganan wai cewa yaron wane ne, ko in ya cancanta yana kuma aikin, ai da ɗan sauƙi man ɗairu. Wannan bai cancanta ba ma, bai da takardar sam sam, ka ɗauke shi inda bai kamata ba. Kamar cikin jawabin kwamishina, akwai wanda ake biya fa da albashin likita wanda ke aikin
Kuma su ba likitoci ba.
Yace kuma suna kiran mataki na bakwai takwas.
asibiti, ko ba ma'aikacin asibiti ba ne. Ba ma'aikacin asibiti ba ne. Kila inda za a kai shi inda ya kamata matsayin shi yake, ya sami 20,000 ko 20,000 da wani abu, sai a zo a sa shi a bashi matsayin likita, a bashi 200,000 da wani abu.
Kuma ya ba da misalin ma sai kaga wani yayo physics an kai shi health service management saboda tsarin albashinsu.
Irin su kenan ai. Sannan akwai replacement ɗin da suke cewa.
Wato maye gurbi.
Maye gurbi. Babu inda aka sa a civil service a ce maye gurbi. Ni dai ban san shi ba.
Kwarai da gaske.
Ni dai ban san shi ba. Idan za a ɗauki ma'aikata, za a ɗauki ma'aikata.
Watakila ko dan ita gwamnati ne ba ta hoɓɓasa wurin kula da yadda tsarin tafiya.
To ai abin da yake kawo wannan matsalar kenan.
Shi yasa su ma'aikatan ƙashin kansu sai su ga cewa to daga ba a bar tsarin ya sha wahala, sai a ɗauki wani a maye gurbi.
To je ka, akwai maye gurbi.
Yanzu kai kana darakta na, ina nan ina da ɗan uwa, muna shiri da kai sosai. Sai aka ce wane ya rasu a wurin aikin, wanda shi kuma kaman ƙasa da darakta yake, ko kuma ƙasa da ni wanda nake kusa da darakta yake. Sai in kawo in ce maka, to ai akwai wane wanda yana can ɗan department ɗin, yana level 3, ya kamata mu kawo shi mu maye gurbin wancan da shi. Dan Allah, an yi daidai?
Ba a yi daidai ba.
To kuma irin su ne da yawa zaka samu.
Kuma wa'annan ma tana faruwa. In kana iya tunawa, zauren ga yayi hira da wani tsohon ma'aikaci wanda ya ce a saka sunan shi. Shi abin da ya faɗa mana, ya ce a abubuwan da suke faruwa musamman a ma'aikatun nan shine zaka ga idan alal misali dokta ya ba aiki, ko ya Allah ko ya yi ritaya ne, ko ya hita ya samu wani ya bar gaba.
Ko ma menene da ya bar wurin.
Idan albashin shi ya kai alal misali albashin da ake biyan mutum mai mataki na 10, sai a ce to shikenan, za a ɗauki mai mataki na 3 a bashi wannan aikin, sauran kuɗin su suka san yadda suke yi.
a bashi wannan ya san yadda za a yi. Shi kan shi za a ɗaukan ya san
Yawwa, to wannan mun samu ire-iren waɗannan bayanai da sauransu.
To irin waɗannan abubuwa Su ne kwamishina yake magana akai, su suka cunkushe gwamnatin, ba a matsawa. Yanzu akwai, kasan shi yasa ko lokacin Obasanjo ne, wannan gwamnatin na farar hula ta Obasanjo, ya ce duk permanent secretary da ya shekara 4 yana bisa wannan kujera, ko 4 ne ko 8, zai bar wurin. 4 zai bar wannan wurin. To abin da yasa aka yi haka, za ka iya samun permanent secretary da ya yi shekara 10 yana permanent secretary. Sannan an zo an juya, an juya, sai 'yan siyasa da hikima sai suka zo suka ce a mai da wannan abin siyasa shi ma kujerar, kamar ai politicizing kenan. Saboda haka in ma mutum ya sauka a matsayin shi na permanent secretary, wato babban sakataren ma'aikata, Sai a ce to an cire ka.
Babban na dindindin.
Gwamna sai ya ce to na dawo da kai a matsayin wannan political appointment din, ka dawo dai a matsayinka na permanent secretary, kila ma wannan office din. To idan an yi haka, ga ka can baka da aiki kana jira, ga wancan yana bai da aiki, magana da kwamishina yayi, ga mutane nan waɗanda suke da takaddun, sun san abin, sun wo karatun, kansu na caji lokacin, tunda yanzu suka gama karatun, sun san abin da ya kamata su zo su yi. Wa'annan wa'anda nasu kuma ya riga ya daɗe a wurin da cuta da waye da waye, su kuma sun ƙi su gusa su ba da wuri. To shi yasa muke ganin samari da yawa da 'yan mata akan titi babu aikin, ba babu makarantar ba, sun je sun yi karatun, suna da certificate din, amma tunda wannan permanent secretary ya ki matsawa, balle wannan director ya zama permanent secretary, balle wannan mataimakin director ya zama director, balle a ce an samu wuri gurbi gurbi daban-daban a zo a cike su. To haka za a yi ta tafiya. Na taɓa hira da wani ma'aikacin salary, wato Harkar albashi kenan na Ministry na Finance a nan jihar.
Albashi.
Ya ce ba za a taɓa barin, ba nan jihar kawai ba, ya ce duk jihohi ba za a taɓa barin cuta a wannan ɓangaren na gwamnati ba.
Saboda ya ba da dalilai.
Ya ce to ai kuɗi ne fa, magana ce ta kuɗi. Mutane ne da yawa. Yanzu a ce maka mutum 10, kowa a cikin albashin shi zaka bashi albashi, misali shi abin da ya cancanci ya samu naira 10,000 ce a ƙarshen wata. Sai ka ce to zan baka, zan sa maka a account ɗinka naira 50,000 misali, amma za ka ɗauki maimakon 10,000 ka za ka cire 20,000 ka kawo min 30,000. To yana da irin waɗannan sun kai 100. In aka zo aka matse shi, aka matse shi, kuma yana da wani oga can kuma da yake kaimawa. In ya tattara ya tattara, sai ya ɗauka ya kai. Abin da ake yi yanzu in suka zo, shi yasa aka yi maganan BVN. Wato shi ɗan Najeriya kullum yana da hikima. Wannan BVN ɗin da aka kawo, ai wai ana ganin cewa duk inda ka je wannan BVN ɗin da ita ce namban ka. Ka je wannan bankin, in aka ɗauko aka buga, sai a ga Ɗahiru ne. In aka je wannan, to wannan ɗin sai aka ce to kakku damu, wayanda ake wannan abin nan cuwa-cuwa da su.
Cuwa-cuwa da su.
Idan aka baka albashinka, sai a sa maka wata BVN ɗin daban. Sunanka Ɗahiru Mafara, suna na Abubakar Ahmad, sunan shi Anas. Sai a sa Anas da BVN ɗina misali, ko wata BVN ɗin da ba ita ba ce. Sai a sa Ɗahiru da BVN wata daban, sai a sa Abubakar da BVN daban. Meanwhile akwai BVN ɗin mu waɗanda su ne daidai daidai ɗin kuma. To duk masu daidai ɗin za su tafi a biya su albashin mu. Waɗannan wanda aka sa na bogi, su za a kai da su da na gaskiyan da na ƙaryan, su za a kai wa shi mai ƙididdiga na ƙarshe, wato auditor na jiha kenan. Duk sai ya ce to an ba wa kowa, gashi kowa da sunan shi da BVN ɗin shi, kowa da na ƙarya da na gaskiya, shi bai sani ba. Sai ya makin ya ce da wannan green biro ɗin da koriyar biro, ya ce duk to shikenan, a je a biya wa'annan. To wannan mara BVN ɗin na gaskiya, in ya je ya bugi account a banki, Sai a ga babu wannan BVN, babu irin wannan BVN ɗin, bamu da irin wannan sunan a bankin, sai kuɗin ya sake dawowa. Amma gwamnati kuma, tunda wannan accountant general, auditor ko accountant general ya riga ya ce ya gamsu da wannan, gwamna ya yarda cewa wannan total ɗin, wato jimillar kuɗin, su ne abin da za a biya. Gwamna ya ba da dama a biya wannan kuɗin. To kuɗaɗen nan gaba ɗaya za su shigo masu, sai a biya na biya wayanda su ne na gaskiya. To duk wanda yake da cikin wannan bogi ɗin zai dawo wayannan mutanen, su kuma sun san yadda suke raba abubuwansu. To wannan shi ya cunkushe mana civil service, shi yasa ma'aikata ba za su taɓa gano wannan abun ba. In ka kawo wani ma ya shigo sabo, kamar yadda kwamishina ya ce, ko da ya zo wasu sun ɗan gwada nuna mashi cewa ga harka fa da ake yi. Shi ya ce shi ba abin da ya kawo shi ba kenan, ya zo ya gyara ne. To ashe kuwa akwai harkar da ake yi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani?
Ƙwarai da gaske.
To ita ce wadda nake ba na so sani ba.
Tunda yanzu ma dai bana Ba na so in shiga cikin abin da ba a riga aka hito da shi ba a gwamnatance. Amma dai ya yi ikirarin cewa lalle lalle sun bankaɗo abubuwan da akwai ban tsoro.
Kuma jiraye muke da kwamishina, ai zai zo ya yi bayani.
To masu kallon mu dai, ina ganin saboda ƙarancin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na yau. Kamar yadda muka yi alkawali cewa duk sati za mu gayyato masu ruwa da tsaki, wani sati ma idan Allah ya kai mu za mu gayyato masu ruwa da tsaki, musamman kacokan ga wannan binciken da yanzu haka ita ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara take gudanarwa, domin yi ma masu kallon mu bayani da manufar za mu walwale zare da abawa domin gano bakin zaren a cikin wannan al'amarin ko kuma wannan rikita-rikitar albashin ta jihar Zamfara. A madadin bakin nawa, musamman mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta jiha, Malam Abubakar Ahmad, da shi kanshi kusan kullum muna tare da shi a wannan wuri, muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Abubakar.
Madalla jama'a, bisalam.
Muna godiya kuma ga gogan naku, tsohon ɗan jarida, ɗan jarida mai murabus, Dr. Anas Sani Anka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum, ma'assalam.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya mu hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na shirya na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai ne makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.